Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau a taƙaice ga ni na zo cikin gefen wata karkara inda take ɗauke da albarkatu kala-kala. Daga ciki sai na zaɓo wani tsiro sananne a ƙasar Hausa wanda ake kira da suna zoɓo ko kuma soɓarodo, wanda a zahirance zan bayyana shi ga waɗanda ba su san shi a zahiri ba, domin akwai mutane 'yan birni waɗanda kawai hotonsa suka sani amma ba su san shi ba a yanda yake a gona. In bayyana kalar amfaninsa da kuma yanda ake sarrafa shi wajen magunguna daban-daban. Insha Allahu kamar dai yanda ake gani nan, wato shi ne rai ɗore. Kun gan shi? Rai ɗore kenan, sanga-sanga, wanda wato wasu yankuna na gabashin Najeriya suke kiransa majamfari ko kuma mazamfari. Shi ne rai ɗore. Mun faɗi amfanukansa da dama, amma in Allah ya yarda za mu ƙara maimaitawa. Wannan da kuke gani shi ne abin da na zo dominsa, wato zoɓo. A nan wato ainihin ganyensa kenan, soɓarodo. Nan kuma ainihin wato ko da yake wannan babu ‘'ya'yan a jiki, amma zan je inda mai ‘'ya'yan yake yanzu sai in muku bayaninsa dalla-dalla. Alhamdulillah, masha Allahu, la quwwata illa billah. Wannan shi ne zoɓo, soɓarodo kamar yadda kuke gani. Kasancewar dai duk bai wani yi ‘'ya'ya sosai ba, a yanzu ne lokacin da yake ‘'ya'ya. Kun ga wannan ‘'ya'yansa ne har da ɗan furensa. A taƙaice kun ga ga ‘'ya'yan nan ‘'yan ƙanana-ƙanana, bai kai ga yin girma ba tukuna yanzu. A taƙaice dai wannan tsiro na soɓarodo Allah ya albarkace shi da sinadarai masu tarin yawa. Duk da ya kasance a cikin soɓarodo akwai jan zoɓo, akwai kuma wanda yake fari. To amma zan yi magana ne kawai akan jan. Shi dai soɓarodo ya kasance a cikinsa akwai sinadarai kala-kala. Daga cikin sinadaran da yake ɗauke da shi akwai nau'uka na sinadaran acid-acid da yawa waɗanda suke da tasiri da amfani ga lafiyar ɗan adam kala daban-daban. Sannan kuma yana ɗauke da sinadarin vitamin A, yana da vitamin C, yana da vitamin B2 da dai sauran vitamins da yawa da suke cikin shi soɓarodo. Bayan haka kuma yana da sodium a cikinsa, sabida haka yana magunguna kala daban-daban. Daga cikin irin magungunan da yake yi, yana maganin hawan jini, sannan kuma shansa yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ba da kariya daga kamuwa da matsalar high pressure, wato hawan jini kenan. Bayan wannan yana taimakawa wajen magance ciwon ciki ƙwarai ma da gaske. Haka kuma shan ruwan soɓarodo tare da citta yana ba da sauƙi ƙwarai da gaske wajen magance matsalar jinin haila mai tsauri. Ma'ana abin nufi shi ne kamar wanda ya kasance tana al'ada tana shan wuya sosai a wajen al'ada, hakan yakan taimaka wajen samun sauƙi da izinin Allah. Bayan haka kuma soɓarodo daga cikin irin amfanukan da yake da shi da tasiri ga lafiyar ɗan adam, yakan taimaka wa mata masu ciki wajen samun sauƙi na laulayin ciki. Akan jiƙa shi haka kurum A riƙa sha sosai da gaske. Sannan ana amfani da shi wajen magance matsalar ulcer, duk da ya kasance soɓo abu ne mai matuƙar tsami, so amma akan tsula masa ruwa ta yanda tsamin ba zai yi tasiri a ciki ba. Ana sha, yana rage raɗaɗin ciwon ulcer sosai da gaske. Bayan haka dai yana da tarin amfanuka da fa'idoji masu yawa, ba iya wannan ne kaɗai ba, kawai sai dai mu taƙaita ga abin da ya sawwaƙa. Sabida haka zan taƙaita, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.